Na san mutane da dama hankalinsu bai kawo akan abin da ke faruwa a cikin ƙasar Mali ba. Jama'a, a jiya ƙasar Mali 'yan ta'adda sun kai wasu munanan hare-hare a cikin ƙasar wurare daban-daban. Wato kamar a yankin Kidal da kuma Kante da kuma ainihin wato Gawo. Inda kamar wannan yankin Kante ɗin wajen akwai wata babban barikin sojoji a wannan wajen. Waɗannan 'yan ta'adda sun shigo wannan wajen, sun je sun kai farmaki, amma cikin ikon Allah su waɗannan wanda suka kawo wannan wurin ana kiransu da 'yan ta'addan JNIM. Amma kuma cikin ikon Allah waɗannan jami'an tsaron ƙasar, wato ainihin FAMa, sun samu shawo kan wannan al'amarin. Saboda maganar gaskiya, bidiyoyuka da na gani dai an samu kawar da dama, wanda har za ka gani mutanen gari ga sunan suna jan gawawwakin su a sama hanya. Wani guri za ka ga sun gudu da mashinan su sun bari ga sunan, wasu kuma an harbe. Maganar gaskiya, 'yan wato jami'an tsaron ƙasar sun samu gagarumar nasara a wannan ɓangaren. Sannan kuma daga can ɓangaren waɗanda su ma suke kiran kansu wato 'yan tawaye masu neman kafa ƙasar Azawad, waɗannan hare-hare sun faru ne kusan lokaci ɗaya da yake da su waɗannan 'yan ta'addan na JNIM da su kuma waɗancan kusan kace na Azawad, kusan za ka iya cewa akwai haɗakar da ke tsakaninsu. Saboda me? Wannan hare-haren duk kusan lokaci ɗaya aka shirya shi, lokaci ɗaya kuma suka ƙaddamar da shi. Inda abin zai bani mamaki akan irin waɗannan hare-haren da suke faruwa, musamman mu a nan ƙasashenmu na Afirka, sai ka yi tunanin wai ai ina ainihin hukumomin masu tattara bayanan sirri na waɗannan ƙasashen namu? Bai kamata a ce 'yan ta'adda har su samu lokacin da za su riƙa taro, su zo su taru su shirya wani kai farmaki, har a ce sun samu kawo farmaki har cikin babban birnin ƙasa ko kuma wani manya-manyan birane a ƙasa, wai ba tare da an gano cewa suna wannan shirin ba. Amma sai ka ga an zauna har sai sun kawo wannan farmakin ne kafin a ce za a iya zuwa a kamar kariya a kare, sannan kuma an samu nasara, wanda aka kashe a cikinsu a kashe. Idan kuma su ne suka samu nasara, in ya so sai su ƙwace gari su ci gaba da zama a ciki. Gaskiya ina mamakin sakaci na gwamnatocinmu mu dai a nan Afirka da irin wannan sakacin na yanayin ba tattara bayanan sirri inganci. Kuma wannan abun duk ana yin shi ne domin a kawar da wannan gwamnatin ta Assimi Goita da ke ƙasar Mali, domin su samu da wannan haɗakar ƙasashen guda uku, wato Mali, Nijar, Burkina Faso, wannan haɗakar tasu ta AES, a samu dai a rusa guda ɗaya. Domin duk inda aka ce an samu an kawar da gwamnati ɗaya a ciki, to ina mai tabbatar muku cewa wannan haɗaka za ta yi rauni sosai. To abin da dai suke buƙata, in Burkina Faso a kwanakin baya ma sun shirya hare-hare makamantan wannan, cikin ikon Allah, Allah ya ba wato ainihin jami'an tsaron nasara, yanzu kuma sun dawo kan ƙasar Mali, yankin Kidal da kuma nan ainihin wajen Bamako da wajejen su Gawo da ina ne, duka a lokaci ɗaya hare-hare. Inda dai muna fata Allah ya ci gaba da ba waɗannan jami'an tsaro nasara. Amma dai maganar gaskiya, yanzu an samu dai jami'an tsaron sun fitar da sanarwar cewa an shawo kan wannan al'amari. Yanzu dai za mu zuba ido mu gani kuma kafin cikakken bayani ya fito officially daga su ainihin hukumomin. Allah ya sa mu dace.